Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, ko kuma in ce ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma baki ɗaya. Barkanmu da kasancewa cikin wannan tasha mai albarka, wato tashar UG Channel TV, a cikin shirinmu wato Soyayya Ruwan Zuma. A yau insha Allah muna ɗauke da babban baƙo tafiyayye wanda ya taso takanas ta Kaduna, wanda ya taso daga garin Kaduna domin kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Soyayyar Ruwan Zuma, shiri mai farin jini mai albarka, domin bayyana ra'ayinsa, shi ma ya bada gudunmawarsa a kan masoya. Insha Allah da farko za ku so ku ji sunan wannan shahararren ɗan soyayya daga bakinsa. Insha Allah malam, ya sunan malamin?
Sunana Muhammad Mr. M.
To, kana tafi daga ina ne?
Ina tafi daga garin Kaduna.
Me ya jawo hankalinka kaga ya kamata a ce ka ce wani abu a cikin wannan shiri wanda ake gabatarwa?
Saboda gaskiya wannan shirin yana ilmantarwa kuma yana faɗakarwa, yana nishaɗantarwa. Dalilin abin da ya janyo hankalina har na zo kuma a saka ni a cikin wannan shirin, abu ne wanda ya burge ni kuma abu ne wanda ya zama kowa ya gani yana zai iya burge shi. Saboda duk wani matashi wanda ya taso dole dole ya ka same shi yana soyayya ko yaya take. Wannan shine dalilin da ya sa ni ma har na yo takakka na zuwa wajen nan domin a yi fira da ni.
To insha Allah kun ji dalilin da ya sa ya zo domin a tattauna da shi a kan soyayya. To duk wanda zai taso daga Kaduna zuwa Kano ya bada gudunmawarsa a kan soyayya, to kun san ya san menene soyayya. To ta janibinka insha Allah da farko za mu so ka faɗa mana ma menene soyayya a taƙaice. In aka ce menene soyayya?
Na abin da ake kira soyayya shine wani abu wanda ya dunƙule mu gabaki ɗaya, wanda shine ma ya yi sanadiyyar haɗuwar mu a wannan duniya. Tunda in kuka duba za ku ga kowa da yake rayuwa a wannan duniya an same shi ne ta silar soyayya. Mutane ne da sauran dabbobi ne haka. In kuka lura ma za ku ga wasu dabbobi su haihuwarsu ma ake yi tare, za ku ga kamar irin su tantabaru haka, su tare ma ake haihuwarsu, cewa mata da miji ma haka suke. To ita soyayya wani abu ne wanda na gaya a baya wanda ta dunƙule mu waje ɗaya. Shine kowa aka same shi ta hanyar soyayya, soyayya aka same shi.
To, na san ba ka taɓa yin soyayya?
Na taɓa yin soyayya.
A cikin soyayya za a ce komai an ce za ka ga wasu na cewa soyayya ruwan zuma, wasu ce ruwan maɗaci. A cikin kafin mu je ɓangaren nasarori, a cikin jarabawoyi wacce jarabawa ka fuskance ta ko irin jarabawa a soyayya ka taɓa fuskanta?
Eh to, dama duk abin da ka ga mutum yana yi a duniya dole dole zai samu jarabawa. Kowane abu ka ɗauka in ma babu jarabawa za ka ga ma ƙarshe ma yana zuwa yana wargatsewa. Lallai lallai ta bakin naka ruwan zuma kuma ruwan maɗaci, wannan haka yake.
To wace irin jarabawa ka fuskanta a cikin soyayya a taƙaice?
Eh to, jarabawa ta farko shine shawo kan wanda shi ake so kenan. To ni jarabawa da na fuskanta a soyayya shine wanda ni nake so kafin na jawo hankalin shi har izuwa gare ni sai da na fuskanci jarabawa sosai da sosai. Saboda wasu Eh, hankalinta.
Hankalinsa ko hankalinta?
Da yake abin da ya ɗauke ni wani tunani kuma haka. To hankalinta. Sabida wani abu ne wanda idan ka je ka samu yarinya kana son ta, wata za ta ga cewa da niyyar aure ka zo ko da niyyar yaudara ka zo. To wannan abun wani abu zai dinga mata sake-sake a zuciya har ma ya zamana cewa ba wani cika sauraron ka tayi ba. Sai ka sha wahala kafin ta baka good percent 100%.
Ok, ka sha wahala wajen shawo kanta?
A ƙwarai da gaske na sha wahala.
To ka shawo kanta ɗin?
Eh, gaskiya an shawo kanta sosai da sosai ma.
To an taɓa yaudaran ka a soyayya?
A kai, ba a taɓa yaudara na a soyayya ba.
'Yan matan ka nawa?
To a halin yanzu dai soyayya mai sunan soyayya budurwata ɗaya.
To daga cikin nasarori wadda tun ka faɗi jarabawa ka ce wajen soyayya ka sha wahala baka shawo kanta ba, kuma daga ƙarshe ka shawo kanta. Wace nasara za ka ce a soyayya in ka tuna za ka ji daɗi sosai?
Eh, abin da nake tunawa nake jin daɗi sosai a game da soyayya da ni kaina nake yi shine ko in na tuna irin san da wacce nake so take mun, cewa tana bani respect da sauransu. Ta ɗauke ni da matuƙar muhimmanci da girma fiye da yadda wasu suke ma kallon samarinsu haka. To gaskiya ni wannan abun yana bani farin ciki yanda ni ake girmama ni da sauransu.
A cikin soyayya an ce akwai wani topic da aka daɗe ana tattaunawa cewa wai ƙarya ado ce a cikin soyayya. To kai ya kake ganin wannan magana da ake cewa?
Eh to, ƙarya ado ce a cikin soyayya, amma gaskiya ni ban yarda ba. Ina da dalilai kuwa. Dalilina shine cewa duk abin da aka gina shi akan ƙarya, komin daren daɗewa dole dole sai ya zo ya ruguje. Wannan shine dalili.
Kamar menene ƙaryan da in aka gina shi sai ruguje?
Eh, misali kamar irin ƙarya na kuɗi haka, ko kuma ƙarya wasu abubuwa haka. Ka zo baka da kuɗi ko kuma ka dinga aro wasu abubuwa kana nuna ma shi wanda wacce kake so domin ta so ka.
Na san kana soyayya, da wane irin kalamai kake amfani da su wajen sa masoyiyarka a cikin farin ciki?
Eh to, kamar yadda kai maganar ƙarya a baya, to shine zan ɗan so in ɗan yi tsokaci akan maganar baya. Duk da dai kuma tana tare da wannan ɗin. Eh, kaman da kwai lokacin da idan masoyi ran shi ya ɓace ko kuma masoyiya ranta ya ɓace, da kwai irin kalaman da suke gaya ma su junansu wanda zai kwantar musu da hankali. Kamar mutum a ce ai duk duniya ke kaɗai nake gani nake jin daɗi, ko kuma duk duniya kin fi kowa kyau. A magana ce a garanti kai ka san cewa da kwai wanda suka fi ta kyau, amma me saboda ka kwantar mata da hankali ko kuma ta kwantar maka da hankali za ta faɗi wannan kalman saboda hankalinku ya kwanta.
Ya zama ƙarya kenan ko gaskiya?
A wannan ya zama ƙarya kenan.
To kuma ka ce kuma ƙarya ba ado bace ba soyayya.
A gaskiya ƙarya ba ado bace.
Kuma to ka ce to faɗa min wasu kalamai aƙalla guda biyar waɗanda ake amfani da su a soyayya sai mu yi abin nan.
Ok. To kalaman da ake amfani da su Masu zafi?
Masu zafi.
To, kaman aka ce ma yarinya ina ƙaunar ki, kaga ɗaya kenan. Sai kuma ai an ce masu zafi ne. To shine na tsaya ina tunani in na zurfafa
Waɗanda suka zama na gaskiya ne kuma ba zai a ce masu ƙarya ba, su nake so a faɗa mana.
To kamar so da ƙauna, kamar zan iya hidimta miki sosai domin farin cikinki. Kaga wannan gaskiya ne. Za ka ga mutum ya zai iya hidimta mata. Ok, guda uku aka ce ko?
Biyar.
Zan yi biyu? Ah, to masha Allah.
Anya dai soyayyan nan ba dai jam'iyyar masu cewa su ƙarya ado ce a soyayya ba ta fi duk kalaman soyayya nan na to kai wane irin kalaman soyayya da su kake amfani ga masoya? Na tambaye ka ba ka ban amsa ba, wanne irin kalamai kake faɗa wa masoyiyarka tana jin daɗi?
Ai ban so ne in ga ƙarya. Shi yasa kaga kana ta magana ina ta fuffuskewa.
Kenan baka gaya mata kalaman komai?
Ni haya ba ina gaya mata kalamai mana, ban gaya mata kalamai.
Kamar waɗanne iri?
Eh to, ina irin kawai wanda dai zan sa ta nishaɗi. Kawai dai
Waɗanne kenan? Muna so ne mu ji masu sauraro su ma su ƙaru su dinga amfani da kalaman da ya zama na babu ƙarya a ciki.
Ok, to kamar yanzu misali muna tare da ita haka ko kuma muna waya, in zan mata magana wadda babu ƙarya a ciki sai in ce mata yau kin ci abinci kuwa? Sai ta ce min eh ta ci. In ce wane kala kika ci? Sai in ce, sai ta ce ko sai ta gaya min ko wane kala. To ni kuma sai in ce in gaya mata kalan da na ci. Sai in ce a to kin ga irin wannan abincin na fi son shi.
Shikenan. Kana son budurwarka sosai?
Ƙwarai da gaske.
Za ka iya ba da rayuwarka saboda ita?
A ba ma ita kaɗai ba.
A kanta muke magana kaɗai, za ka iya ba da rayuwarka saboda ita?
Sosai da gaske.
Idan bata ci abinci ba za ka iya ba ka ƙi cin abinci?
A wannan ni na gaya ma ni na san na yi ƙarya. Saboda ni da kaina in na ji yunwa ma zan je na ci.
Ok, idan ta ƙi ta kasa cin abinci kai ba ka iya kasa ci ba?
A kai. Idan ta kasa cin abinci ya danganta dai da matsala ne ko kuma me ko kuma wannan dalili.
Idan soyayyarka tana cin abinci za ka iya kasa cin abinci?
A zan iya kasawa gaskiya. In dai sabida ni. Har sai na samu na lallaɓe ta ita ma ta ci tukunna zan ci.
To shikenan, yanzu wane jan hankali za ka yi ga 'yan uwanka masoya masu kallon mu da sauransu?
Eh, jan hankalin da zan yi shine a rage ƙarya fa a soyayya. Yauwa, kuma a dinga soyayya tsakani da Allah, wanda ko da misali Allah bai yi matarka ba ce ko ba za ta dinga ganin ka da rashin mutunci ba, za ta dinga ganin ka da mutunci. To
Yanzu a cikin tsakanin akwai tambayar dama muke so mu samu masoya mu yi musu wannan tambayar.
Na.
Tsakanin maza da mata su wa suka fi yin yaudara a iya sanin da kai wa soyayya?
Eh to, maza da mata su waye suka fi yin yaudara? To zan iya cewa gaskiya maza.
Maza sun fi mata a bisa wace hujja?
Eh to hujjata shine ɗaya. Za ka samu namiji yana wani ma fa yana da wacce zai aura, ita kaɗai ce zai ce ita yake sa ran aure, amma a gefe yana da wasu 'yan mata. Za ka samu wasu samari haka suna wannan aure.
Yanzu ya za a magance wannan matsala?
To, shine abin da ya kamata samari su yi domin magance wannan matsalar, ko kuma 'yan mata. Za ga wasu rashin nuna kulawa ga wanda suke so shine yake kawo har wanda ake so ya je ya nema wata. Rashin nuna kulawa.
Ok, rashin nuna kulawa ne yake kawo waɗannan abubuwan kenan har ya ja ana yaudare-yaudaren juna. To, insha Allahu kusan wannan kenan. Ba mu san ko kana da wani saƙo da za ka miƙa wa masoya wanda ba a tambaye ka shi ba kafin mu je ƙarshen wannan shirin.
Eh, saƙon da zan tura shi ma kamar ba da shawara ne, kamar yadda na gaya ɗazu cewa yaudara ba ta da amfani a soyayya. Tsaida masoyin gaskiya guda ɗaya ya fi komai har Allah ya sa a samu a yi aure. Tunda ni a ganina ribar soyayya shine aure. Duk wanda ya soyayya ya tashi ba a ciki, kaga ba ribar soyayya kenan. Ribar soyayya shine aure. To, abin da zan iya ba da, saƙon da zan iya ba da kenan.
To, insha Allah wannan shine takaitacciyar tattaunawa da muka yi da shahararren ɗan soyayya wanda ya taso daga garin Kaduna ya zo nan Kano tashar UG Channel TV domin a tattauna da shi akan wannan shiri da muke yi akan masoya. Insha Allah za ku iya bayyana mana ra'ayoyinku ko yi masa tambaya kuma menene akan namban wayanmu da take ƙasan wannan channel ɗin, wato 09066311935. Za ku iya ci gaba da kasance da mu insha Allah. Malam, ayi sallama da mutane.
To, wassalam.
To, insha Allah sai mun haɗu wani lokacin. UG Channel TV ta ku.